لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu sani wanda shine darasi na 50 a cikin wannan littafi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 30 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan tara, miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata har ila yau dai muna magana akan wasu kurakurai da suka shafi kurakuran da ake gabatarwa a ranar Juma'a, musamman sallar Juma'a da kuma wannan kwanaki ɗin. A cikin kuskure wanda muka karanta na wancan satin da ya gabata, mun tsaya akan kuskure na 12 a wannan ɓangare, ma'ana tarku tahiyatul masjidi wal Imamu alal minbar. Barin tahiyatul masjid a lokacin da liman yake akan mimbari. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na 13 a wannan ɓangare. Salatu tahiyatul masjid bainal khutbataini aw ba'da al-azan. Kuskure na 13 shine yin sallar tahiyatul masjid, sallah ta gaisuwar masallaci, ba ma'ana tsakanin kuɗubobi guda biyu. Abinda ake nufi shine wasu daga cikin mutane ba sa tashi yin wannan tahiyatul masjid sai idan liman ya zo ya yi huɗuba ta farko. Idan ya yi ta farko ya zauna a ɗan zaman nan da ake tsakanin ta ɗaya da ta biyu, to a wannan lokacin sai su tashi su yi huɗuba, a wannan kai su yi tahiyatul masjid. Maimakon da ba su yi ba, saboda sun zo sun same shi yana huɗuba, da suka zo masallaci sai suka zauna kawai. Sai da ya gama huɗuba farko ya zauna ɗan zaman da ake, to kafin ya tashi sai su tashi su yi nafila raka'a biyu. Wannan kuskuren fahimta ne. Abin da yake daidai shine idan mutum ya zo masallaci, ko da liman ya riski liman yana huɗuba, zai gabatar da tahiyatul masjid ɗinsa. Yana zuwa directly mubasharatan in ya zo masallaci, wannan nafila zai fara yi, sannan sai ya zauna ya saurari huɗuba. To a nan shine zai maka magana akan salatu tahiyatul masjid bainal khutbatayn, yin tahiyatul masjid tsakanin huɗuba guda biyu, aw ba'dal azan, ko kuma bayan kiran sallah. To kaga wannan shi ma wasu suna yin wannan sai an gama kiran sallah sannan za su tashi su yi wannan tahiyatul masjid. Da ba su yi ba, sun kuma zauna a masallaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Wannan shine kuskure na 13. Wa min akhda'ihim salatu tahiyatul masjid inda julusil imami bainal khutbatayn. Yana daga cikin kurakuransu Yin sallar tahiyatul masjid yayin da liman ya zauna tsakanin hudubobin nan guda biyu. Wa hadha min al-akhlaq wa hadha min al-akhta'i al-mukhalifati li sarih al-hadith. Yace wannan yana daga cikin kurakurai wanda suka saba wa abin da ya zo ƙarar a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, domin annabi sallallahu alaihi ya faɗa ya ce idza jaa ahadukum yawmal juma'a wal Imamu yakhutubu falyarka rak'atayn. Mun karanta hadisin a baya. Manzo Allah ya ce dan ɗayan ku ya zo ranar juma'a, ya zo masallaci a lokacin da liman yake huɗuba, to ya raka'a guda biyu kafin ya zauna ke. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da yake cewa fal yarka rak'atayn, abin da ya faɗa a cikin hadisin yana sai aka ce yufidu anna hadhihi tahiyyata takunu inda dukulihi mubasharatan. Wannan a cikin wannan hadisin tahiyatul masjid din ana fa'idantar da cewa zai yi ta ne, tana kasancewa lokacin shigowarsa masallaci mubasharatan, directly lokacin da kai tsaye yana shigowa, abinda zai fara gabatarwa shine sallah. To kaga kuskuren da ake, wasu ba sa yin wannan tahiyatul masjid din sai tsakanin kudubobi guda biyu. Idan ya kuduba farko ya zauna, zai tashi ta biyu sai su sallah, ko kuma a'a sai su zauna ba su tashi yin tahiyatul masjid ba, suna zaune sai da aka zo aka kiran sallah liman zai fara kuduba, sai su tashi su yi wannan nafila ta tahiyatul masjid. Wannan kuskure ne, domin kamar yadda malam ya kawo ana ya saba hadisi sarihi wanda yake karara ya zo a cikin sunna, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya ce idan ɗayan ku ya zo a ranar juma'a lokacin da liman yake kuduba, to ya raka'a raka'a guda biyu kafin ya zauna. To sai aka ce a cikin nan abin da yake fa'idantarwa, ita wannan tahiyatul masjid tana kasancewa ne lokacin da ya shigo masallacin, yana shigowa ita zai yi, idan yayi sai ya zauna. Wa qabla an yajlisa, kuma zai yi ta kafin ya zauna ne. Wa ya'kidu zalika amrun nabi sallallahu alaihi wasallam li hadha sahabi bil qiyam wa ruku'i. Yace abin da zai ƙarfafa wannan din shine umartar da annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan sahabi ta yanda ya ce masa tashi, da kuma me ya ce ya tashi kuma ya je ruku'i din. Kaga har ya zauna ko sai ya ce tashi ka yi raka'a guda biyu. To abin da ya gaya mai. Wa kazalika alhalu liman yu'akhiru tahiyyata hatta intihai min al'azan. Haka ma yana daga cikin kuskuren fahimta halin da ya kasance ga wanda yake jinkirta wannan tahiyyatul masjid din har sai me an gama kiran sallah, sai an gama kiran sallah. Kaga wannan kuskuren fahimta ne. Da bai tsire yin tahiyyatul masjid din ba sai da liman ya zo za a yi kuɗu ba an yi kiran sallah ya ce zai tashi. An gane ko? Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce naqulu wa na'muru man dakala al-masjida wal Imamu yakhutub. Imamu Shafi'i ya ce muna cewa kuma muna umarni ga wanda ya shigo masallaci a lokacin da liman yake kuɗuba, wal mu'azzinu yu'azzinu, a lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, wala yusalli rak'atayn, amma kuma bai yi sallah raka'a guda biyun nan ba ta tahiyatul masjid, an yusalliyahum, to da ya sallace su. Wa na'murahu an yukhaffifahum, kuma muna umarta su da ya sauƙaƙa su yi su a takaici. Wannan abin da ya kamata ka fahimta magana Imam Shafi'i, idan ka shigo masallaci kana zuwa sai kaga ana kiran sallah, liman yana zaune akan mimbari ana kiran sallah zai fara kutuba, wannan za ka iya jira ka ringa bin kiran sallah, domin an ce idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah kamar maimaita abin da yake faɗa har zuwa ƙarshe. To idan ka zo ka same shi yana kiran sallah, zuwa kai a lokacin ba wai kana zaune a masallaci ba, zuwan ka kenan ana kuɗuba za a fara wannan, kai ana kiran sallah za a fara kuɗuba, sai ka saurara a gama kiran sallah. In aka gama kiran sallah kai addu'o'in da ake yi na bayan kiran sallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tama wa salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. To idan ka gama wannan, shi kuma liman zai tashi ya fara kuɗubarsa, kai kuma sai ka tada sallah raka'a biyu sai kai. An gane ko? To shine magana Imamu Shafi, ya ce muna umarta wanda ya shigo masallaci a lokacin da liman yake kuɗuba to yayi sallah. Idan kuma lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah ne bai yi sallah raka'a biyu ba nan ba, to ya jira a gama kiran sallah. Idan aka gama kiran sallah sai ya sallah raka'a biyu, daga nan kuma sai ya zauna ya saurari kuɗuba. Wa na'muruhu an yukhaffifahuma, Imamu Shafi ya ce muna umarta sa da ya takaita su, kai tsawaita, ya samu Fatiha da gajeruwar sura sai ya karanta. Fa innahu ruwiya fil hadisi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi tahfifihima, domin an rawaito a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ma'ana a sauƙaƙa wannan sallolin a yi su a takaici. Kaga wannan shine salatul Ibrahimiyya. Ko za ku ga abubuwa suna ta yaɗuwa, ana cewa akwai wani salati wanda ana ta radde-radde, duk da mu majalisun ba na rafi ba ne. To amma abin takaici, ba wani salati da zai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda zai kawo maka salati ya ce in ka karanta adadi kaza ko ya fi Qur'ani sau dubu kaza ko in ka yi shi daidai yake da kaza, duk wannan ɓata ne. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam shine yake karantar da abin da yake Allah yana so. Shi aka saukawa da shari'a. Wa ma ala rasuli illa al-balagh mubin. Ba abin da yake kan manzo Allah sai isar da sako wanda yake mabayyani. Lokacin da aka ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ku da ku imani ku yi salati da nema masa abinci a gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka zo suka same su da ce ya ma'aikin Allah, kada arafna kaifa nusalli alaihi. Suka ce hakika mun san ya za mu maka sallama musamman a cikin sallah. To fa kaifa nusalli alaika, ya za mu maka salati? Ba su kirkira ba, duk da sun fi kowa iya larabci, sun fi kowa ƙwarewa wajen iya larabci. Sai suka ce koya mana ya ma'aikin Allah ya za mu salati. Sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, har zuwa ƙarshe. Sai ya koya musu yanda yake ɗin nan, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita zuwa ƙarshe, ba sayyidina, ba wani ƙari ba rage. To kaga wannan daga gare su za a koya kenan. Duk abin da manzo Allah bai faɗe shi ba, ba zai zamto addini ba bayan barin manzo Allah duniya. Duk abin da manzo Allah bai koyar da shi ba, daga baya a ce wani ya mafarki ko kuma a'a ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam directly ya ba shi wani abu, to kaga wannan ba addini ba. Annabi sallallahu ya bar duniya, ba wanda ya mutu kuma baya dawo ko duk matsayinsa duk girmansa shi bai yan halitta ne a Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To amma sai a cikin ana wasu tarurruka annabi yana zuwa wajen, ba ya gaya ba, baya zuwa, yana kwance a kabarinsa. Hadisai sun tabbatar da cewa an kai masa salati, za a mai mai da ransa, zai amsa a ce wani dan wani ya maka salati, manzo Allah ya ce na amsa. Duk wanda ya wa manzo Allah salati a duk inda kake a duniya, wannan salatin zai isa masa, zai je wajensa. Amma ba a ce a hadisi ingantacce an kuna wani taro annabi yana zuwa, kaga ba mutuwan make. In aka mutu an riga an mutu ba a dawowa ko sai dai idan dama mutum bai mutum ba ne ko dogon numfashi sai a aka je aka domin an samu irin wannan da yawa, ba ko wanda aka gaggawa, shi yasa ba a san gaggawa idan aka mutum ya faɗi a je a auna shi, musamman yanzu da zamani ya zo akwai alat, abubuwa na zamani da ake auna mutum ya mutu ko bai mutu ba sai a auna. To aka je aka binne shi da ransa, bai mutu ba, ina ga su ma ya dogo, saboda haka sai da ya farka sai ya ji shi a kabari, ya ta buge-buge ya fito kuma ya dawo gida, sai da ya yi wasu shekaransa ne ya sake mutuwa. Kaga ai ba mutuwa ya dawo ko dama bai mutu ba. Duk ma abubuwan da aka samu ya ta buge-bugen, amma ina daga nan kuma sai ƙara sa ci. To kun binne shi da ransa. Ana so a tabbatar da mutum ya mutu ko bai mutu ba. Idan an tabbatar ya mutu shikenan sai a je a binne shi, shikenan ta sa kare da mutu. To saboda haka duk wani salati Da za a baka a gaya ma shi a ce ai wani salati ne wanda yake kaza kaza kaza, bai kai ga na annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Domin su saƙon da kansu suka ce ya ma'aikin Allah ko ya mana wannan salati ya za mu yi? Sai ya ce ku ce kaza da kaza da kaza da har zuwa ƙarshe. Saboda haka duk inda za ka ji an ce ai salatin annabi, to wannan fa ake nufi salatin Ibrahimiyya ɗin nan. A sallar gawa mun yi a baya mai kabara guda hudun nan, kabbara farko za a yi a'udhu da bismillah da mai fatiha da gajerar sura in ka hada da ita. Kabbara ta biyu salatin annabi, wanne salatin Ibrahimiyya daga farko har ƙarshe shi ake yi, ba ce kai wani salati. Ta uku shi ne kabbara ta uku sai kai mamaci addu'a wanda ya mutu mace ko namiji, nema masa gafara da addu'ar da ta zo a aka a cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu an zuwa ƙarshe ko makamancinta. Sannan ta huɗu za ka iya shiru ma baka ce kuma lokacin sallama, ko kuma ka nema wa sauran musulmai a gafara, dukkanin musulmai maza da mata da suka mutu. Daga nan sai a yi sallama. Kaga nan ma an ce a yi salati, salati Ibrahim shi ake yi. Sannan a cikin sallah in an zo tahiyya ta farko ana yin salatin annabi, wanda ake yi salati Ibrahim ake yi. Tahiyya ta biyu bayan an gama tahiyya za a yi salati Ibrahim, sannan a nemi tsari da abubuwa guda hudun nan. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Wannan shine. Saboda haka ba wani haƙi. Akan samu wannan abun takaici. Wasu suna fitowa suna cewa wai wani salati daga cikin salatai ya fi salatin Ibrahim ya daraja. Wannan kuskure. Sai mutum ya kai ga yayi riddama daga cikin musulunci dalilin wannan. Saboda sai an yi taka tsantsan. Duk abin da zaka aka ce na annabi ne ba kwatankwacinsa. Duk abin da aka ce manzo Allah ya faɗa ba za ma ka yi haɗi da na waninsa ba. Imamu Malik Allah ya masa rahama ya ce dukkan wanda ka gani a duniya ana iya karɓar zancensa a mayar masa da wani. Sai dai manzo Allah ya nuna kamar manzo Allah shi ne kadai in ya faɗi magana daidai ne, in ya faɗi magana wahayi ne, baya faɗan son zuciyarsa. To saboda abin da ya sa ne wannan magana shine musamman matasa da suke ta'amuli da social media, za ku yi ta ganin abubuwa iri-iri da masu kawo abubuwa wanda suke na ruɗani cikin mutane a cikin al'umma. Wannan ya fito wani matashi wani malami wai da sunan malami ya fito ya kaza ya ce kaza, ya nemo kuskuren wannan ya faɗa, ya nemo kaza ɗin wannan ya faɗa. Kullum abin da ake yi ke. Ba zai a taɓa sa littafi a karanta da mutane ba, sai dai a nemo zaƙulo laifin wani, wani ma ya mutu ma saboda lalacewa, ka dinga ɗauko laifinsa. Manzo Allah ya faɗa cewa wanda ya riga ya mutu ku gane shi, ya riski abin da ya aikata yana can, tasa ta ishe shi. Kai masa addu'a ta rahama in za ka yi masa, in kuma ba za ka yi masa addu'a ta rahama ba ka kama bakin ka a kansa. Ba a maganar mamaci ko da ya kuskure, amma ka dinga zaƙulo laifukan wanda suka riga suka mutu, kana cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan kuskure. Saboda haka sai kun yi takatsantsan, ba kowa ake sauraro ba a social media. Ba kowane malami, wani wanda zai fito a matsayin malami ba malami ba ne, dan ta'adda ne, mai barna ne a cikin al'umma. Inda al'umma ce ma da ake amfani da musulunci, kama shi za a yi, a hana shi wa'azi. Akwai wanda da yawa ba su cancanta su wa'azi ba, saboda suna tada tarzoma cikin al'umma, suna kawo fitina cikin al'umma. Saboda haka sai ka yi taka tsantsan da wanda suke, ba kowa za ka saurara, sai wanda ka san shi ka aminta da shi. Domin an samu irin wannan, wani ya ji fatawa a social media, wani ya ce kaza kaza. Kwanaki an yi ta wannan, har malamai suka yi cewa wani mutumi da ya fito raddi, ba a magana kama suna dama irin wannan, ba sai an kama ba suna ba, an gaya ma gyara ne ake so al'umma su yi, shi yasa aka yi wannan magana. Amma ba mu saba wai raddi ko waye a majalisi ba. Abin da yasa aka yi magana shine dan a faɗakar da mutane. Wani ya yake cewa wanda ya saki matarsa da ciki bata saku ba, bata saku ba. Haka aka zo aka samu wannan amana. Ya manta ina hankalinsa, ina tunaninsa, ina iliminsa da aka ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadda ana hamlahun, ina wannan aya? Ko ma'abota ciki ajalin iddarsu shine sa sauke wannan cikin su haife shi. To kuma ka zo ka ce wanda a ina ka samu wannan karatu? Wacce aka sake ta da ciki, mijin da ya sake ta bata saku ba, bata saku ba. To kaga wannan da ana son wannan. Sannan wani ya ɗauki wata fatawa irin wannan da ya ji kwatankwacinta, ya yi amfani da ya je ya saki matarsa ma.
Wani kuma ya je ya dawo da matarsa a kuma akan haramci. Saboda haka sai kun yi takatsantsan. Sannan kuma duk wani abin da za ka ɗora a social media ya zamto kana da ilimi a kansa, ka tabbatar hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abubuwa sun lalace a yanzu zamani, kullum a ta nemo abubuwa wanda suke na raba kawunan al'umma, a fito da wannan, a fito da wannan, a fito da wannan, sai a fito da abu a ce ga salati Ibrahim daga manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi ka ma haɗa shi da wani salati wanda ba na manzon Allah ba, haka ba ka taɓa yi ba. Akwai ƙarancin imani a tare da wannan. To saboda haka dole sai an kiyaye, an lura da waɗannan abubuwa. To shi yasa magana Imam Shafi'i ana yake cewa muna umartar dukkan wanda ya shigo masallaci a lokacin da liman yake huɗuba ya yi sallah raka'a biyu da tahiyatul masjid. Idan kuma lokacin da mai kiran sallah nan ma yake kiran sallah ya halatta zai yi wannan tahiyatul masjid din, sai dan jira, idan ya gama sai ya yi sallah raka'a biyu sannan sai ya zauna. Kuma an muna umarta sa Imam Shafi'i da ya takaita su, domin an rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna ana takaita wannan salloli na tahiyatul masjid, musamman lokacin da aka zo ranar juma'a, a lokacin da liman yake khutba. A gane ko? Qala Shuqairi wajlusu dakhilina al-masjida indama yarawna al-khatiba yakhutubu al-khutbata al-ula. Yace da zaman wanda suke a cikin masallaci lokacin da suka ga mai huɗuba yana yin huɗuba ta farko, summa iza jalasa wa qama lil khutbati thaniya qamu lis salati tahiyya. Yace to a lokacin idan liman ya zauna ya gama huɗubar farko, to zai tashi domin ya huɗuba ta biyu, to a lokacin zai tashi shi wannan tahiyyatul masjid. Yace jahalun kabirun wa bid'atu, wannan jahilci ne mai girma kuma bid'a ce, bid'a ne. Wannan shine magana Shukairi, ya ce masu wanda suke zaune a cikin masallaci suna zaune dama a zaune suke. To lokacin da suka ga mai huɗuba ya shigo masallaci ya fara huɗubarsa, sai da ya huɗuba ta farko, to da ya zauna dama ana raba tsakanin huɗubar farko da ta biyu da zama ko, to da ya gama ta farko sai ya zauna, da ya zauna zai tashi ya yi ta biyu, to su a daidai wannan lokacin sai su tashi su yi tahiyyatul masjid, da ba su yi ba sai wannan lokaci. Ya ce to wannan jahilci ne babba da kuma bid'a. An gane ko? To wannan shine magana da yake salatu tahiyatul masjid bainal khutbataini aw ba'da al-azan. Fa'ida ta biyu, amma qawlu ba'dhum idza jalasa al-musalli inda dukhul al-masjid saqatat anhu tahiyatul masjid. Shi ma wannan ya kamata a dan fahimci kuskuren fahimta na wasu mutane cewa wai idan mai sallah ya shigo masallaci har ya zauna, wannan tahiyatul masjid din ta faɗi daga kansa, ta sauka daga kansa in dai har ya zauna. Fa hadha ghairu sawabi, wannan ba daidai ba ne. Wa yuraddu alai hadith Sulaik, abinda zai masa raddi shine hadisin Sulaik wanda za mu karanta yanzu. Idan mutum ya shigo masallaci ya zauna bai yi tahiyatul masjid ba, yana ɗan zama sai ya tashi, kaga zai tashi, zai iya tashi dan ya zauna, wannan ba za a ce tahiyatul masjid ta faɗa kansa ba, saboda wannan hadisin na Sulaik da za mu karanta yanzu. Domin shi Sulaik din ai sai da ya zauna sai manzo Allah ya ce tashi kai raka'a biyu, ya ce bai ba, to sai ya ce tashi kai. To shine yake cewa wannan ana nuni akan cewa idan mai sallah ya shigo masallaci, wai wannan tahiyatul masjid din ta faɗa daga kansa har idan ya zauna. Wannan ba daidai ba ne, kuskuren fahimta ne. Abinda zai rage akan wannan shine hadisin Sulaik. Fa an Jabir radiyallahu anhu kale ya ce ja'a Sulaik al-Ghatafani. Sulaik al-Ghatafani ya zo yawmal juma'a, ranar juma'a. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da annabi sai yana yin kutuba, fajalasa sai ya zauna. Fa qala lahu, sai ya ce da shi, shi manzo Allah kenan, ya Sulaik kun farka raka'atayn, ya Sulaik tashi kai raka'a guda biyu, wata jawwaz fi ka takaita a cikin su. Kaga ai sai da ya zauna sannan sai ya ce tashi kai tunda ba kai ba. Wannan yayi raddin wancan magana da ake cewa tahiyatul masjid tana faɗuwa akan mutum idan har ya zauna. Ko da ya zauna ya manta misali bai yi ba, sai ya tashi.
Ko kuma bai sani ba, wani ya ce tashi kai raka biyu, sai ya tashi. Idan musamman ba ranar Juma'a ba ne, kamar musamman salawat, wani ya shigo ko bai san ana yin tahiyatul masjid ba, sai ka ce wani ai ana yin raka'a biyu, tashi kai raka'a biyu mana ta gaisuwar masallaci, me yasa ba kai ba? Ko yaro a koya masa, in yaro ya shigo masallaci direct ya zauna, sai a ce tashi kai raka'a biyu ta gaisuwar masallaci kafin ka zauna, ko da ya zauna sai a ce ya tashi. Duba da wannan hadisin wanda yake nuna halaccin hakan, fara gima julusu Sulaik illa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi adai, ma'ana bi adai tahiyatul masjid. Aka ce wannan zaman Sulaik da yi a cikin wannan zama, amma duk da haka manzon Allah sallallahu ya umarce shi da ya tashi ya gabatar da tahiyatul masjid, wannan gaisuwar masallaci. A dama haka abin yake. Yana da kyau al'umma duk inda ake karantar da darasuka na ilimi a dinga halatta, musamman abin da ya shafi addinin musulunci, a daina wasa da shi, a dinga halatta ana jin kurakurai, domin shi duk inda ka je wajen majalisi na ilimi, ko da ka san abu, tunatarwa ce ake yi. Wani abun ma sai ka je sai ka ga ashe da kuskuren fahimta nake, ba daidai nake aikatawa, ko kuma a'a ban san shi ba ma, amma dalilin zuwa wajen ilimi sai ya game ka san wani abu wanda baka san shi ba, ko a'a wani kuskure da kake ka gano kuskure kake ka gyara. Saɓanin a ce ba ka zuwa, a unguwarka ake karatu, daga unguwarka za a zo a yi, wani zai zo da wata unguwa ya karatu, amma kai ba za ku zo ku wannan awon alaika abun aibi ne. Duk inda muke karatu yawanci shi ma nan tunatarwa ce, dole a dinga tunatar da mutane. Ita gaskiya ɗaci ne da ita, kuma in ta biyo ta kan kowa dole a faɗe ta. Shi ne amana ta ilimi. Idan ba a gaya mutane gaskiya ba, to an cuce su, an ci amanar su. Dole a gaya musu gaskiya, ko wannan gaskiyar za ta yi musu daɗi ko ba za ta yi musu daɗi. Qulil haqqu walau kana murra. Ka faɗi gaskiya ko da za ta kasance tana da ɗaci. A cikin hadisi aka ce a kunu qawwamina bil qist shuhada billahi walau ala anfusikum aw lil walidain wal aqrabin. Kasance masu gaskiya da faɗan gaskiya da adalci a karan kanku, ko da a kan iyayenku ne da ƴan uwanku da makusantanku, a faɗi gaskiya idan ta kama. To nan karatun da ake yi, ana yin karatu a masallacin nan a ranar Juma'a da Asabar. Idan ba ku manta ba, zan tuna muku ni'imar da Allah ya muku, musamman 'yan unguwar shekarun baya, wasu da yawa sun sani, wasu ba su sani ba, yadda aka yi aka gina wannan masallacin. An samu abubuwa wanda da akan samu a masallatan da ake sallah, wasu ba sa jin daɗin ko sallah da sauransu, domin me suna ganin cewa ba da suke ba sauransu. Aka zo aka samu wannan, aka kukuta tun masallacin bai kai wannan girma ba, aka zo aka ƙara shi, bai ba a gyara shi ba, aka zo aka gyara shi, ake ta sallah, ake ta sallah, ake cika sosai, har nan waje ana cika masallaci. Aka ɗan samu wasu abubuwa dai marasa lafiya da suke ta faruwa a masallacin, wasu suka zaizaye daga masallacin, wasu suka daina sallah da sauransu. To kaga wannan ni'imar da Allah ya muku kun jefar da ita ke, ba ku yi amfani da ita ba. Allah ya ba ku ni'ima, an gina masallacin da ake buƙata, ana karantarwa a cikinsa, saɓanin wasu ba su samu wannan ɗin ba. Ga masallacin amma ba a karatu, ga masallacin amma kuma ba me ba kuma wanda za su karantar da su abin da yake addini, ko kuma kun samu ba kwa yi, ba kwa zuwa inda ake karatu. Saɓanin sannan kuma rashin zuwa ɗin, yawanci wanda ba sa zuwa ɗin kuma ba su da ilimin abu, ba su san abun ba, me yasa ba za ka zo ba? Hujja ce akan sai Allah ya tambaye ka, ya yi maka hisabi akan wannan, me yasa ba za ka zo ba kuma ba ka da ilimi akan abun? Girman kai ne ya yake hana ka zuwa, ko kuma a'a ba ka da lokacin wannan, kana ganin ɓata lokaci. Da yawa wasu mutane suna ganin lokacin da ake karatun addini kamar ɓata lokaci ne, marasa aikin yi su suke yi da yawa akai. To kaga kana cikin hatsari kenan. Ko kuma a'a kai kana ganin abin da ake faɗa ko ba daidai ba ne ko ba a'a kuskure ne. To yana da kyau idan Allah ya muku irin wannan ni'ima, kai saurara, idan Allah ya muku irin wannan ni'ima, Ku alkinta ta, ku yi amfani da ita, wata ran za ku rasa ta. Shi ne yin wata ran baya nan, ko yana raye ko baya raye, wata ran za a ce baya Allah ya ɗauki rayuwarsa, ko kuma ya tashi daga unguwar ma kwata-kwata, ko ya bar ƙasan ma kwata-kwata, ana iya samun wannan. To saboda haka in ni'ima ta zo maka, kai amfani da ita. Abin takaici da yawa a unguwar nan, kamar yadda muka faɗa dama, akwai matasa da yawa wanda ba sa zuwa karatu kuma suna buƙatar su yi karatu, musamman wannan karatu da ake a ɓangaren abin da ya shafi sallah, kurakuran sallah, kurakuran sallah. Ita ce ginshikin addini, kuma idan ka mutu a kabarinka ita za a fara tambayar ka, a yi maka tambaya akan sallah ta gyaru ko ba ta gyaru ba. Idan ta gyaru ka samu rahota, sai a ce sauran abubuwan ma ba sai an yi duba a kansu ba saboda sallah ta yi kyau. To irin waɗannan abubuwa da ake ɗauka ana cewa kurakurai na ɓangaren kaza, tun daga kiran sallah da iqama da waye, kuma duk muna yi. To me yasa ba za mu duba mu ji kuskuren mu, mu dinga gyarawa? Da yawa wani an ka ga ya sallah ɗin, za ka gan shi kuma a masallacin da ake karatun yake wannan kuskure. Irin abin da ku karanta a karatun gashi kuma ya yi shi. Ba a daɗe da yin karatun ba, in aka zo sallah sai ga yayi. Saboda mai da ya zo zai gane kuskurensa kuma zai gyara. Kaga wajibi ne, arun alaikum. Da yawa da za ga inda ake zuwa unguwanni da yawa matasa an cika. Ana cika sosai har waje. Inda muke zuwa karatuka, muke zuwa inda muke karanta da mutane, za ga ana zuwa sosai a ba da muhimmanci akan abin. To amma sabanin kai kuma a unguwarka ake, kana da buƙatar abin kuma ba za ka zo. Shin ba kwa so ne a daina ko ku misali? Tambaya ce. Abin da ake ne ba kwa so ko a'a bai muku ba ne? To kaga idan mutane ba sa so, kaga shikenan sai a daina. Dama shi abu idan ana son shi shine ake yin sa, in kuma ba a so za a daina, sai a je a yi wanda suke buƙata. Da yawa akwai wanda suna so su samu irin wannan dama ɗin amma sun kasa samun ta. Sai kana da abu kake wulaƙantar da shi, idan ka rasa shi to sannan za ka gane muhimmancinsa. Haka darasin rayuwa yake da yawa. Sai ka rasa abu sai ka zo kana cizon yatsa ka ce ina ma da na yi amfani da dama ta ta wannan lokacin, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Haka kiyama ma idan mutum ya zo, yau mai abu zalimu ala yadayhi ya kulu ya laita ni takattu ma'a rasul sabila. Ranar da azzalimi mai sako zai daga cizon yatsa ya ce ina ma da na ba annabi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ban yi sako ba, ban yi kaza ba. To matasa muna kira, muna jan hankalinku, ku da kuke zuwa kuna da abokai, me yasa ba kwa jan su? In ba ce za ku je, za ku ga abokan ku mutum 10, mutum 20, mutum 30, za ga ana ta dawowa kamar an dawo daga Arfa, ana ta tuttuɗowa, ana ta dawowa, ana ta dawowa. Ko? To amma nan kuma kai da kake zuwa ka faɗai wa ƴan uwanka zuwa wajen karatu, kuma ba nan ba, inda ake karatu, domin ka gyara addininka. Ba ka da abin da ya wuce addininka, ba ka da wani gata fiye da wannan addinin naka. To idan baka san addinin naka ba, ta yaya za ka bauta wa Ubangijinka? Kana bauta cikin kuskure, ba ka zuwa inda za a gaya maka gaskiya. Shine sai da an zo sai a jefa muku shubuha, gashi na abubuwa kamar da muke faɗa yanzu a social media da sauran, sai a watso muku a ce kaza da kaza da kaza da kaza. Ba ka karatu, ba ka zuwa inda ake karanta addini tatacce, addini wanda yake na inganci. Dan abu kaɗan sai ya ruɗa ka, ka rikice. Wani in ya koma ya ma tambaya ko ya tuno maka wasu tambaya, sai ga ya aka shi bai san wannan abin da yake kaɗan a karatu littafi na ƙanana ƙanana wanda sai ƙasa ƙasa zai iya sani inda ya yi, to amma sai ga bai sani ba. Saboda haka yana da kyau a gyara, a dinga kiyayewa duk inda ake karatu a dinga zuwa. Ni'ima ce Allah ya saukar muku a cikin unguwa. A wajaje da yawa ana buƙatar irin waɗannan damammaki ba a same su. Idan ta riga ta kubuce, to sai ka ga shikenan ba lallai a sake samun irin wannan dama ba. Kuma alkhairi ne duk inda za a taru a ce ana gaya maka abin da Allah ya ce da annabi ya ce. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zuciya take samun nutsuwa. Ko yaushe in dai kana zuwa majalisi za a ce Allah ya ce annabi ya ce, za ka ta samun nutsuwa. Damuwa da tashin hankali da sauransu duk za ka ga yana ta yayewa, yana ta yayewa. Kana zuwa za a kwantar ma da hankali a baka kissoshi na sahabbai, sai ka ga ashe kai cikin ni'ima kake, ba irin wahalar da ba su sha ba. Yasa nake yawan magana a dinga karanta tarihin magabata, tun daga sahabbai da tabi'ai Shine zai ƙara zaka ƙara gane girman su da ƙoƙarin da suka yi a cikin addinin musulunci da gane muhimmancin su da kiyaye harshen ka akan magana akan su wacce take ba daidai ba. Amma yadda aka ce baka san ma su waye sahabban ba, ba a karantar da kai muhimmancin su, ba a nuna maka tarihin su, ya suka yi gwagwarmaya har addini ya zo wajen ka inda kake yanzu kake cikin musulmai, to ba za ka ga muhimmancin su ba. Sai a zo shigo shi amma a turo maka shubuha ma har wanda za a zo a cikin musulmai saboda lalacewa da abin takaici a samu wanda suke zagin sahabbai suna kirarin su kuma musulmai. Kuma ka bi su kana ji kana gani, ka bi su samu bai mabiya irin waɗannan ɗin sahabbai wanda suke suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya gargaɗi a kansu ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum misla uhudin dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Manzon Allah ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud a matsayin dinari zai bayar sadaka, ba zai kai kwatankwacin kwano ɗaya na sahabi ko rabi na sahabi ba na tsaba da zai bayar, ba za ka taɓa kai wannan falalar tasa ba. To kaga idan ba a nuna maka muhimmancin wannan, yara matasa masu tasowa dole sai ana karanta da su aƙida da kuma abin da ya shafi addini. Duk inda yake na addini a dinga sa yara suna zuwa. Amma in ba kai ankara ba cikin makarantar da kai ƴaƴanka ko ta boko ko ta islamiyya, sai a gurɓatan ma da yawo. Akwai makarantar da aka samu, duk wannan misalai ana ba da su da yanzu izina ga mutane. To irin wannan aka samu makaranta ta boko, yara ne ƙanana shekara 5, 7 zuwa 10. To sai aka zo domin a nuna musu ƙiyayyar addinin musulunci. To sai a ce Jesus, sai a ɗauko alewa sai a ba su, a ce su rufe idonsu, sai a ce Jesus, sai a ba su. Can kuma sai a ce su rufe idonsu, sai a ce Allah Allah, sai a ƙwace alewoyin a hana su. Sun kira wani, an kira wancan ya ba su alewa ko wannan kuma an kira shi ya ƙwace alewa, sai a sa musu ƙiyayyar wannan. A aikace ba aiki wannan ba. Kana can gida ka kai ɗanka inda ake gurɓata masa addininsa ya taso, kai kuma musulmi. To saboda haka ko makaranta za ka yi ɗanka ka san menene makarantar yake tare da wannan makaranta, ba wai iya boko zalla ba, a'a, suna kula da addini a cikin wannan makaranta. Ba a taɓa addinin ‘ya'yanka da tarbiyyarsu a cikin wannan makaranta, za a gurɓata ma yaranka ya zamto boko aƙida kawai zai taso ba ruwansa da addini. To saboda haka sai mun taka tsantsan. A cikin islamiyyar ma dole ka san wace za a kai shi. Kar ka je ka kai shi inda yake za a gurɓata masa aƙida, wacce za a nuna masa cewa ba kai in baka yi sa'a ba ka kai shi inda za a nuna masa cewa wanda suke zagin sahabbai da makamancin wannan. Kaga dole sai ka yi takantsantsan. Shi yaro ana ɗora shi akan abu ne mai kyau, abin da ya taso a kansa akan haka zai ɗore. Matasa da yara duk inda ake karatu irin waɗannan a dinga halatta. Lokaci ne, ɗan lokaci ne, ba a wuce minti 30, minti rabu wannan awa ɗaya an yi an gama. Shikenan. Kuma hadisai suna nuna muhimmancin aka ce wanda ya tafi neman ilimi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda ya kama hanya, ya riƙe hanya ta neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙa masa hanya ta neman aljanna, wannan hanya ta shiga aljanna. Ana nufin lokacin da ka taho daga gida, to a hanyar aljanna kake ba, har ka zo ka zauna ka koma gida. Sannan kuma wannan zai iya ɗaukar cewa lokacin da rayuwarka tana cikin neman ilimin kullum, ba wai rana ɗaya ba. Ko da baka je ba wannan ranar, a ce sau ɗaya kake zuwa a sati, amma satin ya zo za ka zo, za ka je karatu. Idan ya wuce kana zaune a gida, to kana cikin wannan hanya ta shiga aljanna, saboda kana tafarkin neman ilimi ne, inda yake neman kuskurenka za ka yi, da abin da yake na alkhairi za ka ƙara jaddadawa, da kuskure kuma ka gyara. To wannan shi ne abin da ya kamata a lura da shi, a kiyaye. Kuma duk abin da yake da kyau a cikin addini shi ne za a ce ya zo a cikin Alƙur'ani Allah ya ce, ko kuma ya zo a cikin hadisi manzo Allah ya ce, hadisi ingantacce a gaya maka. Duk abin da wani zai zo ya ce maka wannan addini ne, yana da kyau ya gaya ma hujja. Ka tambaye shi menene hujja a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a kama wasu labarai ba da kama kamar sauransu. To wannan shine amana. Idan aka ce wannan karatun da muke Muke karanta, ai duk abin da aka kawo, ko da an yi babi an ce babu kaza babu kaza, to za a kawo maka hadisai da ayoyi wanda suke ƙarfafa wannan. Waye an zauna kawai saboda mai tunani ko kuma a'a mutum ya zauna ya kirkiri abin nan ɗinsa ba ne kawai ya kirkiro wannan. A'a, a cikin Qur'ani da sunna da hadisi ya ɗauko ake karantar da mutane, ake faɗakar da su. Dama manzo Allah ya ce sallallahu a cikin ƙarshen duniya za a sami wani mutum saminu ya zo ya ci ya ƙoshi, ya ci haram, ya yi waye ko ba haram ma ya ci ba, ya ci ya ƙoshi, ya zauna akan kujera ya ce wannan halal ne wannan haram ne. Haka kurin ba bincike ba komai, yana zaune ya ci ya ƙoshi, ya zo ya ce muku wannan hadisin ya inganta, wannan hadisin bai inganta ba, ko kuma a'a wannan abun ya halatta, wannan abun bai halatta ba, ba gaira ba dalili, ba tare da ilimi ba. Wannan duk alama ce ta ƙarshen duniya, dole sai kun yi takatsantsan. A koma a karanta littattafai tun daga ɓangaren ta'alim, ta'alim wa ta'alim, ɗariƙar ta'alim, ɗariƙar ta'alim. Wannan littafin yana da kyau a karanta shi ɗaliban ilimi. A mun yi daurarsa wani lokaci a watanni da suka wuce a baya. To a karanta shi, ya kawo ƙa'idoji da abubuwa wanda in aka kiyaye su za a samu albarka da ilimi kuma mai alkhairi a ciki. Muna fata za mu taƙaita a nan duba da lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗansu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomar mu ya zamto aljanna baki ɗaya.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
Gobe insha Allah shi ma karatun da ake na Umdatul Ahkam ko ya ake gabatarwa ranar Asabar, ya ce a sanar za a gabatar insha Allah. Yana da kyau dai a dinga halarta wannan littattafai, suna da muhimmanci. Tun daga Umdatul Ahkam idan aka karanta shi farkon sa ƙarshen sa aka fahimta, za a fahimci addini sosai da shi wannan kansa. Muna fata Allah ka sa mu dace baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.